Gindinta ne ya kai ta.
Allah.
To ni ma gindina zai kai ni.
Zai
Wai ne mana. Dan shiru uwarka, yaushe aka haife ka dan uwarka?
Bata kai a Egypt. Ni kuma baki na Abuja. To ma Allah Ubangiji ya sa da
Hisba sun kama Aisha Gombe da ta yi bidiyon baɗala. Dadi Lola ya fara faɗa da Hassan Makeup kan Rahama Sa'idu. Labari da ɗumi a halin yanzu shine hukumar Hisba reshen jihar Gombe sun yi wuf, ko kuma mu ce sun yi kirif da wannan yarinyar da ta yi faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. A dai faifan bidiyon da yarinyar ta yi, ta yi wasu kalaman da ba su dace ba matsayinta na 'ya mace, inda aka zo aka yada a shafukan sada zumunta, inda ta yi wasu kalaman da bai dace ba, wanda hakan ne saka mutane da dama suka yi alawade da ita. Yarinyar duk da ƙarancin shekarunta, amma hakan bai hana ta yi aikin aika-aika ba, wanda wani saurayinta mai kama da 'yan daudu shine ke ƙara ɗaure mata gindi ta yi wannan bidiyo. Wanda daga nan ne fa ta wallafa shi a shafukan sada zumunta, wanda hakan ne ya ja mata jangwangwan, inda ta kai ga hukumar Hisba ta kwamushe ta. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yarinya, eh, VIP.
Sai da ke.
To cewa na ni ba na zuwa kallon mace 'yar uwata, saboda duk abin da ka ga mace ta yi a duniya, in kanta yana ɗan kar gindinta ne ya kai ta.
Kika ce Allah.
To ni ma gindina zai kai ni.
Zai kai ki wannan matsayin.
In kalli mace ba, da shi kike da shi, ni nake da shi. Kowa iya.
Aka ce Momee Gombe ta zo Gombe, me yasa baki je ki kalle ta ba?
Me yasa an je in kalle ta? Abun da take da shi na da shi, gindi ne ta gindi ne da ni.
Kuma kika ce abin ne ya kai ta ita ma kuma shi zai kai ki.
Shi zai kai ni. Ni ma gindina zai kai ni a ci ni a bani 406.
Ha ba 406 kuma a GLK muke dai.
A'a. Ai, GLK ni na fi son 406.
Ko ba kya son GLK? To anti.
In zo in ɗana maƙiya, in ɗana maƙiya a 406.
Yarinya beauty. Kyakkyawar yarinya. To ina kuke yan TikTok ku za ta tsana ku a 406.
Zan ɗana maƙiya
Zan yi tagging ɗin ɗan minista.
Ko kun sani sanadiyan gindi ma har Makka sai a kai mutum. Da Allah sai a kai mutum Makka sai.
Mana dan shiru uwarka, yaushe aka haife ka dan uwarka?
Bata kai 20 ba.
Mai kake shafa a jikinka dan uwarka?
Shekaran ka nawa?
Ga hannunka na yana kar ka ɗauke mu san me muke mana. Karamin dan iska ne ba kai.
Ita kuma 16.
Mai yake shafa dan kutu kana kallo kana ƙarami kana ba shafa. Ga ruwanka duk ya koma ruwan.
Sunana Aisha. Wannan abun da ya faru, ya faru ne ranar ne ran Asabar. Yusuf ya zo sai ya saya mun abu, ya ce mun in zo mu je mu yi bidiyo. To ni ban san yana shooting ba, yana gaya mun maganan da ran gaya. Duk maganan da ya gaya sai in ga na ce mai to zan yi. Sai na yi, ashe yana bidiyo. To shine to sai posting, mutane ma sun zazzage ni. Har wata kan ma ta ce in ban samu mota ba zan samu ciwo. To ni abun da ya gaya mun ne, amma ina ba 'yan Gombe da sauran jama'a haƙuri. In Allah da haka ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma 'yan Hizba sun ɗauke ni, kuma na musu alƙawari ba zan ƙara ba.
To alhamdulillah, ki zauna abin ki ko? ACP Abdullahi Yahaya, wadda wannan bawan Allah gaskiya muna masa addu'a Allah saka masa da alheri. Domin shi kansa ya fara neman ya za a yi a samu Hisba don a handling musu wannan yarinya. Wannan yarinyar da kuka gani marainiya ne. Babanta ya rasu, kuma mamata ta yi aure a wani gida. Gidan da ta yi auren kuma shi kansa mai gidan ba zai iya cin abin da zai iya ci ba, balle ya ciyar da uwar har kuma ya ɗauki ɗawainiyanta. Don haka tun da za ta fita ta ɗan zazzagaya haka, to kun ga jarabawa ya zo ko? Duk mutumin da yake mutumin banza in ya zo zai gayyace ta zuwa abin da yake na ba da ba. Na tabbata yadda take uwa kaman ku ne haka, haka take ita ma. To amma ɗaukanta da aka yi aka shigar da ita cikin wani abun da yake ba daidai ba, shi ya haifar da ita zuwa wannan halin da take ciki.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Dadi Lola fa ya yi wa Hassan Makeup zazzafan martani. Hukumar ce rikici dai na ƙoƙarin barkewa tsakanin su bayan da Dadi Lola ya yi wani faifan bidiyo inda ya cicciki Hassan Makeup kan irin jin daɗin da ya yi da Rahama Sa'idu ta tafi ƙasar Egypt. A dai jiya ne dai Rahama Sa'idu ta yi fly over a kan jirgi da ta antaya zuwa ƙasar Misira, wato Egypt. Wanda hakan ne ta kai ta kawo 'yan TikTok suka fara yamaɗiɗi kan wannan maganganu, wanda daga bisani kuma mutane da dama suka yi ta sharhi kan wani lamari. Inda daga nan ne shi ma Hassan Makeup ya fito, dama mutumiyarsa ce, inda ya ji daɗi sannan kuma ya ce Allah Ubangiji Ya sa su a danshin Rahama Sa'idu. To wanda haka ne saka kuma Dadilo ransa ya ɓaci, inda ya zo shi wa Hassan Makeup zazzafan martani, inda ya caccake shi kan cewa bai dace na irin waɗannan abubuwa ba. To masu sauraro, ga faifan bidiyon sai ku gane wa idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Rahama, ai kin gama ya ga mutum da har ki a Egypt. Ni kuma baki na Abuja. To ma Allah Ubangiji ya sa damshin mu ne. Allah ba mu damshin ku. Allah sa mu ta zuwa a Egypt. Ni kuma baki na Abuja. To ma Allah Ubangiji ya sa damshin mu ne. Allah ba mu damshin ku. Allah sa mu ta zuwa. Rahama, ai kin gama ya
Wato ita shi, sorry, baran kai shi jinsin saka-sakiya. Wato fa shi fa Hassan fa kullum gani yake kamar shi mace ne, irin kun gane irin abin, you always compare yourself with the ladies. Shi za ka ki tunanin abin da mace za ta samu, kai ma za ka iya samu. Wato shi za ka kamo hanya kai tattaki ka zo Abuja, dan an ce maka an je Abuja ana samun GLK, sai ka ci ka yi gaba da fake dollars kana tuna ma duniya. To a inda ya zuwa wani wuri ne da wannan dollars din da na gaske da ya kai ka inda kake so ka je. Wai Allah na kai, Allah ku bar ni, ku bar ni yi magana, ku bar ni, ku ƙyale ni magana. Shine fita kai Allah ƙyale ni. Yau wato bari yi magana ni ma. Hassan, kai namiji ne. Abin da ya kamata ka fara tunani shine ya za ka koma ainihin inda Allah ya halice ka a matsayin ka namiji, ba tunanin wayannan matan da suke yawo suke zuwa Egypt da wasu menene ba. Ita mace ce, kuma mata a rayuwa da suna da upper hand, darajar da Allah ya musu kenan. So why do you want to compete yourself with the, okay, sorry, ya kuri ban san baya jin turanci ba. Me yasa kake so ka dinga haɗa kanka da mata? Wato ba shi ba Hassan ba ɗauka yake shi irin jinsin su ne irin ɗin nan, ka gane abu. Wato ta je Egypt, ka iyakacin ka Abuja. To oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi tallahi ina Nigeria ba, amma ban taɓa ɗaukan Abuja wani wurin da zan ji irin ce na je wani wuri ba. Wato iyakacin ka Abuja, Hassan ba ya keta hazo fa tun daga Niger ya zo Abuja. Masha Allah, ni ko ban taɓa zuwa Niger ba. Na faɗa a samun gas.
To malam, duk wannan hanyar da kuke karanta mana a yanzu ita muke nema, ba mu samu ba ne. Na ce in je da wata alƙali, akwai wata alƙali a Kwadan tana bin kadun mata. In je saboda in ne hukunci a raina ni yadda ne da ubanta, in na gama yadda ne da ubanta kuma kafin ya rasu. To gaskiya ba yaban dai ma kai ba, kuma ba a faɗin abin da ya riga faru wanda ya mutu. To a ita ɗin dai kaɗai mun nemi wannan hanya da wannan yaro. Wannan yaro in kun yadda ne fama da wannan yaro. Batun jarabawa, jaraba ce dukanmu. Amma ba wai ta rasa dace ba ne ba. Ba fa ta rasa abin ko ci ko sha ko abin sha ko gurin ba ta rasa ba. Tana da ƙasar ita ƴaƴana, ta sama da ita ƴaƴana. Ma tare da ita fa. Ba ta juri ba ne kawai zama ba ne irin wannan na haƙuri na talaka. Ta ba ta haka. Kuma ba wani wuri ta tashi ba, a'a, a nan ta tashi ɗin aka tashi. Amma gida biyu, wai mahauta biyu la ta kare.
Gaskiya ta faɗa.
Ga kakarta, ga uwarta, ga shi mafanta in ta dama kawai.
Haka ta faɗa ma.
Duk ta faɗa.
In za ka mata duka ka da ke banza. In za ka mata faɗa ka yi wa banza faɗa. In ta zo ta tsara ba Allah nan. Sai ta wasa mata ce Allah sarki haka ne, ƙarya ne. Wallahi tallahi ƙarya ne. Sai duk inda ta ce Allah sarki wajen wani ce eh ka Allah sarki to gashi kuma faranta to su ma kuma sai ta tosa ta akan ƙarya akan banza. Malam bakin ciki ka san me da wata mu biyu ne muka rage. Ni yanzu ban da wa ban da uwa da kuwa ina da uwa din duka saboda ina da ƙarfi akan ubanta da duk komai inda zan iya yin abu na ba ni tsoro, amma yanzu ban da fawa, ban da ƙarfi, ban isa ba in sarrafa ta yadda ni ke so ko kuma mata hukunci wanda ina da baya babu yanzu ban da baya, ban da ƙarfi, ban da ƙarfi. Amma abun da na yi a ta'ala ya sani. Eh, ina tsoron Allah da gudun laifinta, hakkinta. Amma insha Allah ina tsammanin insha Allah ta'ala Allah bai kawo da hakkinta in Allah da bisa ga yadda ni bibiya.